Maganan gaskiya, idan ka bar budurwanka take da yawan ƙawaye ko matanka take da yawan ƙawaye, za ka iya samun damuwa da ita ko kuma za ka iya rasa ta. Dalili a nan shine yawan ƙawaye a gun budurwanka ba alheri ba ne. Saboda duk lokacin da aka ce maka budurwanka tana da yawan ƙawaye, to duk wani hukuncin da za ta ɗauka, duk wani abun da za ta yanke hukunci, duk wani shawarar da za ta yi, sai ta same su. Because sun zama support group ɗinta, za su zama support group ɗinta. Za su nuna cewa duk duniya su ne za su ringa juya ta, kuma za su nuna duk duniya ba wanda suke so, ba wanda take son su kamar su. You understand? Za su nuna cewa suna son ta fiye da kowa. You understand? Amma kuma a fakaice hassada suke mata because abokanan gaban mata shine mata 'yan uwansu. Misali kamar mace, kamar matanka ko budurwanka za ta fita unguwa, kafin ta gama kwalliya za ta kira ƙawarta, "Wani kaya kika sa?" Saboda me? Su mata normally ba sa so a ce ƙawayensu sun fi su haɗuwa saboda za su fita gun jama'a, suna so a ce ni na fi wane. Kullum suna competition da junansu. To duk lokacin, misali a ce kai namiji ne, kana tare da abokinka yana competing da kai, shin abokantakanku zai yi nisa? Ba zai yi nisa ba. To shi ya sa ya zama na cewa idan mace abokiyar gabanta mace ne 'yar uwarta, akwai kishi tsakaninsu. To wannan kishin ba za ta ba ta shawara mai kyau ba. Kullum shawarar da za ta ba ta, yanda za ta rabu da saurayinta. Idan ta samu wani alheri, yanda za ta ga alherin nan ya rushe. Kullum damuwanta ya za a yi alherin nan ya rushe, ya zama na cewa ba ta fita ba. Kullum ya za a yi ta. Shi ya sa idan matanka tana da yawan ƙawaye, to za ka iya rasa ta because idan kuna zaune lafiya, maybe kana siya mata abu da dan gwargwado, za ta fara competition because ta cika, ta shiga cikin ƙawaye. Tana so a ce tana da wani, tana da kaza, tana da kaza. Idan ƙawarta tana da mota, ita ma za ta so a ce tana da mota because ba ta so ƙawarta ta fita. To shine illan ƙawaye kenan. Ƙawaye suna sa competition. Idan sun sa maka competition kuma za su sa maka pressure. Pressure kuma damuwa ne a gare ka. Idan kai kana da plan ɗinka a rayuwanka, kana so ka yi gini, ka ga plan ɗinka ba zai yiwu ba. Plan ɗinka zai zama na cewa a gun budurwanka ne, kai kana so ka burge ta saboda ƙawarta sun ba ta pressure. So ƙawaye illa ne. Idan mace ba kuma wani son ka take sosai ba, ba za ta iya rabuwa da ƙawayenta ba. Saboda me? Shawaran za ta ringa ɗaukan shawaran ƙawayenta, za ta ga kamar shawaran ƙawayenta ya fi kowane shawara. Kuma kuskure ne kuma damuwa ne. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.